Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma magungunan musulunci kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku a duk inda kuke a faɗin duniya. To yau ma na zo muku da wata tsaraba ne kyauta fi sabilillahi, wato tsarabar maganin kunama. Kunama duk girmanta, duk ƙanƙantarta, insha Allahu a yi amfani da wannan taimako da za mu bayar idan ta ciji mutum. Amma kafin ne muku bayanin abubuwan da za a haɗa domin maganin wannan ƙwaro wato kunama, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu wato Musa Gyara Kayanka, muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane irin magunguna da zarar mun ɗora a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Kuma muna ƙara shaidawa al'umma cewa duk wani magani da muke baku, da zarar mutum ya jarraba Allah ya taimake shi ya samu waraka, to a daure a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaƙa, shine abin sadakar magungunan da muke baku. Sannan lambar wayar da za a iya tuntuɓar mu domin neman ƙarin bayani ita ce 08036472402. Wannan ita ce lambar da za a tuntuɓe mu ko a kira ko kuma a tuntuɓe mu ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani akan dukkanin magunguna da muke baku ko kuma wasu matsaloli na daban. To abubuwan da za a haɗa domin magance matsalar dafin kunama ta faɗi nan take ba tare da wani jinkiri ba cikin sauƙi insha Allahu su ne kamar haka. Domin an samu wannan daga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda kunama ta cije shi, yasa aka kawo masa ruwa, da aka kawo masa ruwa ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna baki ɗayanta ya tofa a cikin wannan ruwa. To kuma nan take Allah ya kawo faɗuwar wannan kunama. Kuma saboda haka duk abin da Annabi ya yi ko magani da ya bayar ya ce a yi, to insha Allahu mujarrabin ne wannan magani, ba kokwanto a cikinsa, kai tsaye yana yi da zarar mutum ya yi insha Allahu. Domin akwai wanda cikinsa ma yake ciwo a zamanin Annabi, aka aiko Annabi ko akwai maganin da za a bashi, Annabi ya ce a je a bashi zuma ya sha. Aka je aka bashi zuma ya sha, ya ce cikinsa bai daina ciwo ba. Aka dawo aka sake faɗa Annabi, Annabi ya ce a ƙara masa zuma. Aka je aka ƙara mashi zuman nan ya ƙara shanta, ya ce ciki dai bai daina ciwo ba. Aka dawo aka sake sanar da Annabi, Annabi ya ce ku je ku ƙara mashi zuma. Aka je aka ƙara masa zuma. Wannan bawan Allah dai ya ta shan zuma, ya sha zuma har sau uku, duk da haka ya ce cikinsa bai daina ciwo ba. Aka dawo aka sanarwa Annabi cewa ya sha zuman nan fa, ya sha ya ƙara, ya sha sau uku kenan, amma zuman wato dai cikin nan bai daina ciwo ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku faɗa masa to cikinsa ya yi masa ƙarya. Haka za ka ce to kai Annabi ya ce cikinka, a faɗa maka cewa cikinka ya yi maka ƙarya. Sai ya ce wallahi tun ta farko da ya sha ya warke, kawai saboda a yi ta bashi ne yana shanta yana jin daɗinta, shi yasa ya ce bai warke ba, amma wallahi tun shan farko ya warke. To duk abin da Annabi ya ce kaza magani ne, to lalle sai dai in kai ka yaudar kanka kai ko kuma shaidan ya wasa da hankalinka, amma dai kana jarrabawa da izinin Allah za ka warke insha Allahu daga matsalarka. Wato abin da za a yi shine a samu ruwa a karanta qul ya ayyuhal kafiruna har zuwa sura ko kafa uku ko kafa bakwai, a tofa a cikin wannan ruwa, ko kuma a karanta hucin karatun yana taɓa wannan ruwan, iskan karatun, ka kai bakinka kusa da ruwan ka riƙa karantawa da kyau yadda na kusa da kai ma zai iya jin karatun da kake. Sannan sai ka samo gishiri sai ka zuba a cikin wannan ruwan, gishirin ya ɗan fito sosai shi ma, In ka zuba ka gauraya ka gauraya, sannan sai a kwarara a kan inda kunamar ta ciji mutum, a kwarara wannan ruwan da bismillah. Insha Allahu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wannan kunama za ta faɗi kamar ba ta ciji mutum ba da izinin Allah. Wannan magani mujarrabin ne jama'a, ku riƙe kuma ku yaɗa zuwa ga al'umma domin su ma su ƙaru su amfana. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan laƙani fi sabilillahi ga waɗanda ba su sani ba. Na san akwai waɗanda suka san wannan taimako. Wanda ya sani ya sanar da wani, ya sanar da wani wanda bai sani ba. Haka abin yake. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.